Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na sharhin masu kallon mu. To har yanzu dai muna ta samun wasiƙu daban-daban daga al'umma daban-daban a nan gida Najeriya da kuma sauran sashen duniya, inda suke turo mana da ainihin saƙonninsu ta murya, wayansu kuma wasiƙu da dai abin da ba a rasawa dangane da ainihin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Har yanzu dai al'umma suna ta turo mana da saƙonni dangane da wancan shiri da muka yi na manuniya, inda Dr. Ahmad Gumi ya yi bayani akan maganar sulhu shine mafita dangane da ainihin rashin tsaro da ake samu a nan arewacin Najeriya. A wannan karo za mu kawo muku ne ina ga bayanai ko kuma in ce sharhin mutane uku, biyu daga nan Najeriya, ɗaya daga nan Najeriya, ɗaya kuma daga Cotonou wato Benin Republic, sannan kuma ɗaya daga ainihin Niger. Bari mu ji menene shi Muktar wanda yake zaune a Cotonou, Benin Republic yake cewa dangane da ainihin bayanin da ainihin malam ya yi.
Na ku Muktar Awal Bakano, Jamhuriyar Benin Republic. Gaskiya ina bayan wannan bawan Allah da yake cewa mutanen Najeriya ne ba su fahimci malam ba, amma malam ya fahimci Najeriya kuma ya fahimci abin da aka sa gaba. Ni ma taliki na daidai da ni taliki wannan bawan Allah ba. Babban magana, babban matsalar da ke faruwa a arewacin Najeriya ga Fulani, Hausa Fulani, Fulani da suke cikin daji, wallahi ba su da abin more rayuwa. Babu ruwa, babu wuta, babu hanya, sai kawai lokacin siyasa in yayi za a je a yaudare su, za mu yi kaza, za mu yi kaza, idan an ci zaɓen shi kenan ba ka sake ganin kowa. Kuma ya ba su da ilimi, ba su da ilimi, sabon ba su da ilimi. Maganar boko ko islam ko Arabiya ba su da ita. Ya ga magidanci ya kai shekara 40, 30, wallahi bai karanta Fatiha ba, alifin ba wallahi bai karanta maka. To ta yadda in ya ta'addanci wani haka mamaki. Kuma kisan da ake wasu ai ba shi ne ba. Maslaha da kuma da ke magana ita ce hanya madaidaiciya, maslaha da ake magana. Shi addini ya kawo, addini bai kawo zubar da jini ba. Addini ya haramta zubar da jini. Addini maslaha yake nema. To an ce kai maslaha a kashe. Kashe wannan ya taɓa mana illa banda masifa da bala'i ke kawo mana ƙasa. Mutane ba su fahimci malam ba, kuma har yanzu malaman namu sun kasa haɗa kai, kamar yake bayani haka da gaskiya. Malamai ya fara haɗa kai, mu kuma ɗan ba masu bin ba su ma mu taya su da addu'a. Shi ke abin da yi, amma bayan nan babu wata mafita a kai. Zubar da jini da ake a arewacin Najeriya, a Najeriya wallahi ba alheri ba ne ba.
To masu kallon, mun ji irin bayanin da shi Muktar daga Benin Republic wato Cotonou ya yi. To bari mu dawo a gida Najeriya, ko kuma bar dai mu leƙa ainihin makwabtansu Nijar, mu ji Alhaji Jafar wanda ake mishi lakabi da Alhaji Jafar Dubai. Shi ma ya yi bayani dangane da abin da ya fahimta akan ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya da irin halin da arewacin Najeriya take ciki. Ga bayanin Alhaji Jafar Dubai.
Masha Allahu, mun saurari bayanai da tunatarwa ga al'umma waɗanda suke ɗauka dokoki a hannunsu, waɗanda kuma dokoki aka duba ba masu amfani ba ne ga ƙasar Najeriya, kuma ba san Najeriya da waɗannan halaye ba, sai yau gashi al'ummar Najeriya sun tsintsi kansu a cikin wannan halayen. Wani lokaci mutane sukan yi ta bayani a cewa a'a, baƙi ne sun ka shigo suna yin wannan abu. To a'a, bako bai shigowa ya yi barna cikin gari ba tare da ɗan gari ba. Na farko sai dai in ce al'ummar Najeriya, ni mutumin Nijar ne, sunana Alhaji Jafar Dubai. Ina kuma magana ne akan wannan bayani da Dr. Sheikh Gumi ya yi a cikin wannan gidan TV mai albarka na Salanga TV. Al'ummar Najeriya, wato rayuwa sun ka saba da ita mai daɗi a da. Yara sun taso sun ga uwayensu duk abin da suke so suna masu. To sai abun ya zamo Allah ya kawo canjin lokaci, sai kuma matasa sun ka yarda da wannan canjin lokaci, sun ka mayar da kansu a rayuwa In dai baka da kuɗi baka iya rayuwa, baka yin kuma aikin komai, sai dai kana da kuɗin da kake so, kana ganin kana da kuɗi. To amma ba haka ba ne. A gaskiya an yi kuskure, saboda duk kowane lokaci akwai abin da yake tafiya cikin shi, amma kada ɗan adam shi jawo wa kansa abin da ya zama mai tashin hankali don neman abin duniya. To mutanen sai suka mayar da kansu matasa na Najeriya, ban ce matasa kaɗai ba, tunda ana samun ma masu shekara 50 da wani abu a cikin masu aikata wannan barnar ta kidnapping. Sai sun ka zama kowa ya sa ƙudurin shi a rayuwa sai ya yi arziki. Arzikin kala ana ne kamar ana neman arzikin ɗin, har an ka tashi daga neman arziki sai an ka koma an ka mayar da ɗan adam kamar dabba, kamar a kai dabba a kasuwa a je a sayo ta. To yanzu sai zaman tano dabban ɗan adam ake ɗauka a kai shi kasuwa, yan uwan shi ne za su zuwa su sayo shi su dawo da shi gida. To kaga wannan babban bala'i ne, ba ɗan ƙarami ba ne. Amma a nau tunani kamar su Dr. Sheikh ya kamata su ba da ƙarfi sosai a wajen addu'o'i da roƙon Allah, saboda abu ne wanda ba sayan shi ake ba wajen Allah. Kuma da faɗakarwa, kamar yadda yake shiga cikin daji shina ma waɗannan bayan Allah faɗakarwa domin hankalinsu shi dawo ga tunaninsu. Don saboda in yau aka ce an gyara wannan ɓangare, sai ka ji gobe wani ɓangare ya bullo a Najeriya. Hukumomi kuma suna iyaka ƙoƙarin su, amma kamar ba sa yi mutane suke cewa, kuma alhali al'umma da suke wannan abun mutane ne na ƙasa. Ya kamata jama'a su san akwai talauci kuma akwai arziki, akwai jarraba kuma akwai samun ci gaba. To wannan abubuwa yan dai mutum ya san akwai su, to ba shi da wata wahala ta rayuwa. Amma mutum ne zaka gan shi yau misali yana da miliyan 1, sai yana buƙatar shi cimma mutumin da yake da miliyan 200 kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, shi ma a je shi yana da kuɗi. To halaye da ɗabi'u da tarbiyya ta Najeriya a halin yanzu, wallahi manya magabata da suka saura, wallahi su tashi tsaye su yi ƙoƙari su shayo kan yara. Yaro naka in ya fita ka san ina ne ya je, in ya dawo ka san ina ya dawo. Ba wai so ba za ta nuna ma yara tsantsan so ana ba ne yara su ini. Wani lokaci yaro ma ba zai kwana gidansu ba, sai dai in baban shi ya gan shi gobe, in watakila ya sake fita kuma baban baya wani magana. Don ku kun ga wannan abun duka shine wani abubuwan da sun ka kawo ma Najeriya matsaloli da yawa. Yau kuma ba Najeriya ba kadai ce, domin ko tari Najeriya ta yi, wallahi tarin nan zai watsu ya shiga sauran ƙasashe. Duk abin da ya faru a cikin Najeriya, to babu shakka makwabtan Najeriya dole sai sun samu wannan. Don haka kyakkyawan zaman lafiyar Najeriya shine kyakkyawan zaman sauran ƙasashe. Ina fata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna addu'a, muna taya al'ummar Najeriya da sauran kuma mu sauran ƙasashe da kuma abun ya shafa, abun Allah ya ka ɗauki ya kawo mana sauƙin shi. Amma sai an koma ga Allah fa. Wallahi son abun duniya yayi ma masana yawa a cikin zuciya, malaman da kan kansu son abin duniya yayi tsanani a cikin zukatansu, kuma sai suna cewa suna kira ga waɗansu bayan Allah domin su gyara. Daga farko su ne za su gyara halayensu, saboda ba akan wannan shimfiɗa addini ya zo ba. Ta ɓangaren malamai, malamai su mutane ne wanda suke suna da ƙana'a, suna da haƙuri. Duka wani abu in sun gan sai su kamar ba su gan shi ba, saboda ba su iya nuna cewa sun fi kowa jin daɗi. To yau ya zama malamai sai ka samu akwai malaman da ma suke da dukiyar da ma in ka duba wani mai kuɗi bai da ita. To kun gani yaushe ne kuma za a samu ci gaba mai ɗoriya? To Ubangiji Allah dai ya dafa mana Najeriya da sauran ƙasashe. Ubangiji Allah ka mana ɗauki, domin duk abin da ya samu Najeriya fi sabilillahi mu ne ya samu al'ummar musulmi kuma al'ummar Najeriya da kuma sauran ƙasashe. Allah ya taimake mu.
To yanzu bari mu dawo gida Najeriya mu ji shi kuma Injiniya Muktar da ke Kaduna, Najeriya, me yake cewa dangane da wannan bayani.
Wato babu shakka Malam Salis Umar Salinga, ni kaina ina da fahimta mai kyau akan irin manufofi na Dakta, musamman ta yadda ya dubi matsalar mutanen nan da kuma yadda yake ganin hanyar da za a magance matsalarsu, wanda a baya mafi yawar mutanenmu sun san matsaloli da aka baro, wanda irin damuwa da matsatsi da aka yi wa wa'innan mutane na Fulani, wanda ta yi leading nasu to abubuwa da yawa, dubi kamar yadda ka faɗa da jahilci, rashin ilimi da abubuwa da dama. Akasari mun sani cewa suna da labuka na koren shanu wanda za ka baro daga wannan ƙasan zuwa wancan ƙasan, ka yi tafiya mai nisa ka zaga Afirka, wanda mafi yawa an datse an cinye.
Fulani zai koro shanun shi daga nisan duniya sai ya zo ta inda ya saba wucewa shekara da shekaru, zai ga wurin nan a datse. Ba zai yiwu ya koma inda ya fito ba, gefen daman shi gona ne, hagun shi gona ne, sannan gaban shi ta yiwu gonan aka yi aka rufe wannan labin. Duk ta inda ya shiga da wasu miyagun 'yan uwansu Fulanin aka haɗa kai, duk ta inda ya shiga ya ƙoƙarin wucewa za a sa a kamo shi a gurfanar da shi. Wani a sanadin haka ya rasa sa ɗaya, wani biyu, wani aka kai har guda 10. Da yawa sun samu wa'innan matsalan a kora masu shanun gaba ɗaya, kuma mafi yawan mu mun san abubuwan da ya faru, sai dai ba a so a dubi abin dubi da yanda shi ya dubi abin, saboda ko matsala irin na fahimta na yanda Allah na tuba ka yafe ni, na yadda malamai suka siyasantar da harkan abin da ya shafi ilimi a yanzu. In baka tare da ni kamar jam'iyya, in baka tare da ni, duk abin da ka faɗa zan ƙoƙari in nuna wa mutane manufan shi ba mai kyau ba ne, dukkan kyan shi kuwa. Sannan in kana tare da ni, dukkan irin kuskuren da kai zan yi iya ƙoƙari na in ga na kare ka, kada a ce wanda nake tare da shi ya samu matsala, wanda wannan abu ɗabi'a ce ta 'yan siyasa. A gurin 'yan siyasa muka san shi, a nan ya kamata a ce ya tsaya, to ya tsallaka cikin malamai. Da yawa daga cikin malamai sun fahimci abin da Dakta ke nufi, amma ba sa son su bar mabiya da al'umma su fahimta. Inda dai muka yi saɓani da shi wuri ɗaya ne, Malam Salisu, shine inda yake maganan da irin ayyukan da yake yi shi kaɗai ko shi da wani ɓangare na al'umma kaɗai. A iya fahimta na, in na ce shi kaɗai, ina nufin ya kamata ne ya shugabantar da tafiyar ga al'umman Fulani, shugabanninsu kamar Miyetti Allah, su jagorantar da shi a tafiyan, ya zama su ƙarƙashinsu ne yake tafiyan, ko kuma in zai fuskanci matsala to ya zama da dai su a cikin tafiyan shi, ko su ya shugabantar da su, ko su su sa shi a gaba ya jagorance su su tafi. Amma abun mamaki, mafiya yawan wurin da za a je ba ma ganin shugabannin Miyetti Allah na ƙasa, ba ma jin abubuwan da suke cewa. Kuma in an samu matsala, da yawan lokuta Dakta kan fito yi magana in an taɓa Fulani, amma idan sun yi wasu ɓannoni ba mu jin yana fitowa ya musu nuni ga irin kuskuren da suka yi da abin da suka yi bai kamata ba, da irin a matsayina na wanda nake jagoranci a tafiyan a muku adalci, nakan ji kunya in ga kun yi wani abun. Irin wa'innan kalaman zai sa mutane hankalinsu ya dawo gare shi, su ga cewar yana dukan nan ɓangaren, yana dukan can, ba ya tafi tafiya straight gefe ɗaya na rashin adalcin da ake wa Fulani tsantsa, baya duba irin su kuma rashin adalcin da suke wa al'umma. A nan ne kaɗai nake ganin ni a nawa fahimtar na sha bamban da shi.
To, sharhin masu ainihin kallon shirye-shiryenmu kenan da muka kawo muku daga ainihin ƙasashe daban-daban a cikin wannan duniya tamu. Kai ma, ke ma, kuma za ku iya turo mana ainihin sharhin duk wani ainihin rahoto da kuka gani ko kuma shirin da kuka kalla a cikin Salinga TV domin mu ainihin yaɗa shi a duniya a ji. Sai dai sharhi ɗin ya zama batutuka ne masu kyau, babu cin mutunci ko wani abu makamancin haka. Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana kuma subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube. Mun gode ƙwarai da gaske.